Tar Ƙur'ani waye a saman maulaya Aliyu na annabi.
Girma sai girma, ni ban da kamar Sayyida Zahara ta da Imama Hassan da Husaini da ke haske ƙasai sammai.
Masha Allahu, masu kallonmu masu daraja, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kuma insha Allahu za mu nemi malam ya ci gaba da wannan bayanin da ya ɗauko. Akar makalla, bismillah.
Na'am, Malam Mustapha, muna magana cewa daga cikin wannan matsayi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba 'ya'yan Zahra, wato Hassan da Husaini, da kuma nuna lallai haɗarin da ke cikin tafiya ta cuta ma waɗannan bayan Allah, wanda wannan haɗari yake da girman gaske, shine cewa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya tashi magana kan waɗannan 'ya'yan na Zahra, sai ya sanya su ma'auni ko mizani na imani.
Salamullahi. Allahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Wato idan kana son ka kai zuwa ga manzan Allah, sai ka biyo ta waɗannan
Na'am. Na'am.
'ya'yan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa Zahra.
Ya ba sai da Zahra kenan.
Wannan tanadi ɗin da dashe ɗin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ma Zahra, waɗannan 'ya'ya Hassan da Hussein. A cikin wannan littafi da ake kira Zakhairul Uqba, gashi, fi manaqibi zawil qurba
Na'am. Na'am.
min masadiri kutubi ahli sunna.
Na'am.
Ko?
Na'am.
Wannan littafi
Na'am.
a mujalladi na 2 za mu ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ɗora Hassan da Husaini, ko ya sanya Hassan da Husaini a matsayin ma'auni
Ma'auni. Na'am.
na zuwa gare shi. A cikin shafi na 99,
Na'am.
idan kuma abin nan, afuwan, ba 99 nake so in ce ba, a cikin shafi na 48, Malam Mustapha, inda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa a cikin wannan Zakhairul Uqba din a mujalladi na 2, yake cewa ruwaya ce, yake cewa an Isra'il qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqul man ahabba Hasan wal Husaina faqad ahabbani
Na'am. Wasallam. Na'am. Na'am. Na'am.
wa man abghadahuma faqad abghadani.
Na'am.
In ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Alaihi wa alihi wasallam.
Ruwaya ce daga Isra'ila yake cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa wanda man ahabbal Hasana wal Husaina, wanda dukkan mutum da ya so Hassan ya so Husaini, to tabbas ya so ni.
Na'am. Na'am. Hassan. Na'am.
Tabbas ya so manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Ya so manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Sai ya ƙara da cewa wanda ko duk ya cuta masu ko ya gaba da su, wa man abghadahuma faqad abghadani.
Na'am. Na'am.
Dukkan mutumin da ya cuta ma Hassan ya cuta ma Husaini,
Na'am. Ko kuma Na'am.
to tabbas manzon Allah ya cuta mawa.
Na'am. Na'am. To idan su ɗiyan Zahara sun kai wannan matsayi, ina ta ga mahaifiyarsu?
Idan ina ga mahaifiyarsu, su manzon Allah ya sa su ma'auni ne zuwa gare shi na soyayya.
Na'am.
Idan ka so su, ka so manzon Allah.
Na'am. Na'am.
Idan ko mutum ya cuta masu, ya yi gaba da su, to tabbas yana gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am. Na'am. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
A cikin wannan ruwaya ɗin.
Na'am.
Nan a cikin Al-Mustadrak ala Sahihaini na al-Imam al-Hafiz an-Naisaburi a cikin mujalladi na 3, amma ni na wanda yake haɗe na uku da na huɗu kamar yadda na sha faɗi, a Darul Kutubul Arabi, Beirut, Lebanon ko Lubnan, su suka buga littafi ɗin. A cikin shafi na 128, ruwaya daga Salman Salman al-Farisi yake cewa an Salman, gashi yake cewa radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul al-Hasanu wal Husainu ko ibnai man ahabbahuma ahabbani wa man ahabbani ahabbahu Allah. Wa man ahabbahu Allah adkhalahu aljannata. Wa man abghadahuma abghadani. Wa man abghadani abghadahu Allah. Wa man abghadahu Allah adkhalahu an-nar. Ɗaya bayan ɗaya. Manzon Allah ya ce Hassan da Husaini ‘ya'yana, wanda ya so su ya so ni, wanda ya so ni ya so Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma wanda Allah ya so, Allah zai shigar da shi a aljanna. Yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai nuna cewa gaba, soyayya da waɗannan mutane ma'auni ne na shiga aljanna, dalili ne na shiga aljanna, kuma son su daidai yake da son shi.
Da son Manzo Allah sallallahu alaihi wa
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana wa man yuti Allah wa rasula
Fa ulaika ma war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin.
ma alladhina an'ama Allahu minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni Yuhibbukumullah.
fattabi'uni yuhibbukum Allah.
Allah ya ce, manzan Allah, ka ce ma mutane in kuntum tuhibbuna Allah. Ma'aunin san Allah san ma'aiki.
Na'am, sai an bi manzon Allah.
Ma'aunin san Allah san ma'aiki. To ma'aunin san ma'aikin Allah Hassan da Husaini da mahaifiyarsu da Ali da sauran ahlul bait shine ma'auni na zuwa aljanna. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Sannan kuma mi sai ruwaya ta ci gaba da cewa wa man abghadahuma faqad abghadani. Wanda duk yayi gaba da waɗannan mutanen, ya al'umman manzan Allah, shi yasa muka ce ruwaya ce fa mai hadari. Wanda duk yayi gaba da waɗannan mutanen,
yayi gaba da Hassan da Husaini,
da Hassan da Husaini, tabbas zai shiga wuta. Allah zai shigar da shi wuta. Saboda mi? Shine gaba da ma'aikin Allah subhanahu wa ta'ala. Daga ciki akan wannan ma'auni da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya na waɗannan ‘ya'ya na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallam, wanda magana ta fito daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallam a cikin wannan Fara'idus Simtaini min Fada'ilil Murtada wal Batul was Sibtain wal A'imma min dhurriyyatihim alaihimus salam. Fara'idus Simtain yake cewa juz'i na biyu, kuma wanda ya ta haƙiƙin shine Allama Ashek Muhammad Baqirul Mahmudi. Shi ya ta haƙiƙin Yawa.
Shi ya ta haƙiƙin wannan Taba'a. Na'am.
Darul Jil, a cikin wannan littafi a mujalladi na biyu, Shafi na 97. A ciki akwai ruwayoyi waɗanda suke da ban sha'ani da kuma ban mamaki, Malam Mustapha.
Na'am.
Manzan Allah, ita ma ruwaya ce daga Salman, ita ma dai waccan ce amma da wani nau'i. Yake cewa daga Salman, an Salman qala qala nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lil Hasani wal Husain man ahabbahuma
Alaihi wasallam. Na'am. Babtuhu.
ahbabtuhu wa man ahbabtuhu ahabbahu Allah wa man ahabbahu Allah adkhalahu aljannatu an-na'im wa man abghadahuma aw baghiya alaihim abghadatuhu abghadtuhu, in ji manzon Allah, damirin zai koma gare shi kenan.
Na'am. Hu bahullah. Na'am. Dakhalahu aljannat. Na'am. Na'am. Abghadtuhum. Na'am.
Wa man abghadtuhu abghadahu Allah wa adkhalahu aljanna wa adkhal astaghfirullah wa adkhalahu an-nar naru jahannam wa lahu adhabun muqim.
Na'am. Wa adkhalahu. Na'am. Na'am. Muqim.
Wannan ruwaya da wannan shakalin ta zo ita kuma. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa, Salman yake cewa ya ji manzon Allah yana cewa wanda di ya so Hassan da Husaini
Na'am. Zan so shi.
zan so shi. Sai yake cewa wanda ko din na so, Allah subhanahu wata'ala ya kallafa mu kanshi zai so shi.
Na'am. Saboda shi ai ɗan gatan Allah ne.
To ai ka gane ko, shi manzon Allah ka ce yana cikin aljanna ko waɗanda ka ce suna cikin aljanna a matsayin na ta'alimi ko kuma tadrisi, saboda su ne aljanna ɗin ai.
Na'am. Na'am.
Ka fahimta? Manzan Allah shine aljanna.
Na'am.
So baka da buƙata ka ce manzan Allah na cikin aljanna.
Yana cikinta. Na'am.
Amma mu da ke makwaɗaita masu buƙata, to sai a kawo mana wannan dan a kwaɗaita mana zuwa fa inda manzan Allah, saboda Hassan da Husaini su ne aljanna.
Na'am. Allah yake. Na'am. Na'am.
Saboda ni, saboda manzan Allah shine aljanna. A wannan ruwaya din, a cikin kima da kima da daraja da Allah subhanahu wata'ala ya ƙara musu, a cikin wata ruwaya din kuma yake cewa, ruwaya ce daga Ali ibn Abi Talib, yake cewa innal Hasana wal Husaina kana yal'abani inda nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam hatta madha amatul layl thumma qala lahuma insarifa ila ummukuma fabaraqat barqatun fama zalat tudi'u lahuma hatta dakhala ala Fatima والنبي صلى الله عليه وآله وسلم ينظر إلى البرقة فقال الحمد لله الذي أكرمنا أهل البيت اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
Na'am. Na'am. Ala fat. Na'am. Na'am. Ahla Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa lalle Hassan da Husaini, wannan ruwaya din ta zo, yake cewa wata rana Hassan da Husaini suna wasa a wurin manzon Allah har dare yayi.
Na'am.
Da dare yayi sai manzon Allah ya umarce su su tafi zuwa ga mahaifiyarsu.
Na'am.
Yace lokacin da za su tafi ɗin nan sai Allah subhanahu wa ta'ala sai umarci a yi walƙiya mai haske. Walƙiyar nan ta haskakawa, bata gushe ba tana haskakawa har sai da suka isa gida.
Ya Allah.
Kuma wannan hasken da take, manzon Allah yana tsaye yana ganin su har suka shiga zuwa wurin mahaifiyarsu.
Na'am. Wajen mahaifiyan tasu kenan. Na'am.
Bayan sun shiga, Allah manzon Allah ya san wannan falala ce daga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Allah ya umarci wa sama ta yi walƙiya
Na'am. Ta zamanto wata fitila mai haskawa.
ta zamanto fitila mai haskawa zuwa ga waɗannan bayi na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Wannan ɗaya ce daga cikin karamomi na waɗannan baiwa da Allah ya mazahara ya yi mata waɗannan baiwa ta waɗannan ‘ya'ya ɗin.
Salamullah.
Kamar yadda muka ce mun cire bakwai ɗin, magana Hassan da Husaini da Mahadi da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mazahara salamullahi alaiha.
Na'am. Allahi alaiha.
A nan za mu fahimci cewa dukkan matsayi da ƙima da ya tabbata gurin Maryam da annabin ɗanta Annabi Isa alaihi salam ya tabbata ga Zahara, ya tabbata ga Hassan da Husaini a matsayin mi?
Na'am. Na'am. Hadda. Na'am.
A Matsayin waɗanda matsayin nasu ya fi waɗancan da aka ba su.
Na'am.
Wannan a cikin 'yar khulasa ko takaitawa ta abin da kuka buƙata daga farko.
Na'am. Na karatun da ya gabata. Na'am. Masha Allah. To malam, tambaya ta gaba ita ce wani irin matsayi ne da kuma daraja na Sayyida Zahra salamullahi, na Sayyida Maryam alaihi salam da ya zo a cikin Alkur'ani?
Na'am. Malam Mustapha, daga cikin matsayi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ma wannan baiwa tashi ita ce wa Sayyida Maryam.
Na'am. Na Sayyida Maryam. Na'am.
Kamar yadda na satin da ya wuce nace idan muna karanta Alkur'ani kana jin yadda Allah ke magana kan Maryam ko da Alkur'ani ke kawo kissa ta Maryam, mutum zai riƙa mamakin gaske saboda matsayi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba Maryam.
Mhm. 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 Sosai. Mhm.
Daga cikin matsayi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wannan baiwa tashi Maryam akwai kasantuwarta muhaddatha.
Mhm. Na'am.
Maryam tana magana da mala'iku.
Na'am. Wannan ma babban matsayi ne.
Ba ƙaramin matsayi ba ne.
Mhm, mhm.
Matsayi ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta Maryam da shi.
Mhm.
Kamar yadda mun sha kawowa, amma ba laifi ba ne mu sake kawowa a cikin suratu Ali Imran aya ta 45, yawa aya ta 45, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa idh qalatil mala'ikatu ya Maryamu
Mhm. Mhm.
inna Allaha yubashshiruki bi kalimatin min ismuhu Masihu Isa ibn Maryam
Mhm. Sabna. Na'am.
wajihan fi dunya wal akhirati wa min al muqarrabin.
Muqarrab. Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa mala'iku ne, kamar dai mun kawo wannan, mala'iku ne suke tattaunawa da Maryam.
Mhm.
Wa idh qalatil mala'ika, al mala'ika
Na'am. Mhm.
suka ce mata mi inna Allah yubashshiruki bi kalimatin min ismuhu Masih.
Mhm. Mhm.
Mala'iku ne suke tattaunawa da Maryam. A cikin tattaunawa nan sai suka zo suna ce mata Allah yana maki bushara da kalmar shi.
Na'am. Mhm.
Wannan kalmar ita ce mi?
Na'am.
Annabi Isa alaihi salam.
Isa alaihi salam. Mhm.
Ya Maryam, tattaunawa take yi da mala'iku.
Da mala'iku. Na'am.
Wannan tattaunawa wurare da dama. Daga ciki Malam Mustapha, idan muka tafi a suratul Maryam.
Na'am.
A cikin suratul Maryam Allah subhanahu wa ta'ala yana magana da wa?
Da ita Maryam alaiha.
Da ita Sayyida Maryam salamullahi alaiha
Mhm.
a aya ta 17 yake ce mata mi?
Mhm.
Afwan, suratul Maryam. Na'am. Afwan. Na'am.
Kenan ita Maryam alaihi salam har akwai ma sura ta musamman wanda aka raɗa ma sunan ita Maryam alaihi salam.
Akwai sura ta musamman. Akwai sura ta musamman wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kira ta da suratul Maryam. A cikin wannan sura din, a cikin kamar da ne magana ce aya ta 17, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake magana, yake ya umarci mala'iku suna tattauna da wannan.
Na'am. Mhm. Mhm. Mhm.
Inda yake cewa fattakhadhat min dunihim hijaban.
Na'am.
Wannan ba shine maganar mu ba. Nan inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fa arsalna ilaiha ruhana.
Ilaiha ruhana.
Wato magana,
Mhm.
ka san ji magana, magana da mala'ika zai iya yiwa ta ji ne, ba lalle ba ne ta gan shi,
Na'am. Na'am, ba lalle ne ba ta gan shi zahiran.
ta gan shi zahiri. Amma daga nan sai mi?
Na'am.
Sai magana, sai wannan alkur'ani yake ƙara nuna mutu ta fa ƙara matsawa. Fa arsalna ilaiha ruhana fatamathala laha basharan sawiya.
Na'am. Fatamassala basharan. Na'am.
Fatamathala laha basharan sawiya.
Sauyi. Na'am.
Mala'ikan sai ya zo mata da sura ta mutum.
Na'am.
Sai mi? Qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiyya.
Sai da Maryam ta ci gaba, sai ta ce, ka gani kenan tana ganin shi.
Zahiran ya bayyana.
Zahirin shi take ganin shi.
Tana gani ne, na'am.
Har ta nemi tsari da Allah subhanahu wa ta'ala a kan shi. Idan ka kasance mai tsoron Allah. Kenan tana ganin shi. Yake cewa mi qala inna ma ana rasulu rabbiki li ahaba laki Gulaman zakiya.
li ahaba laki gulama zakiya. Na'am.
Tattaunawa ta ci gaba kenan.
Na'am.
Gashi tana ganin shi kuma tana jin shi.
Abun nan ya koma hira tsakanin.
Ya koma fira hasantum. Yake cewa a'a, ni na zo ne kawai in maki, ni ma'aiki ne, dan sako ne kawai daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Domin mi? A maki, a baki ɗa. A sa maki ɗa, a maki baiwa ta haihuwa. Mi ta ce? Qalat anna yakunu li gulamun walam yamsasni basharun walam aku baghiya. Ce ta yaya zan samu haihuwa, ta yaya zan samu ɗaya, alhali babu namijin da ya kusance ni? Alhali kuma ni ba karo ba ne. Ba karo bace. Yake cewa mi qala kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyin. Yake cewa mi wala naj'alahu ayatan linnasi Wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya.
wa rahma.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba cewa ta hannun mala'ika, yake cewa a'a, ai wannan abin da kike tunani a wurin Allah subhanahu wa ta'ala abu ne mai sauƙi, kuma wannan dan ya kasance aya gawa ga mutane.
Ya kasance an samu ɗa ba da
Ba da uba ba.
Na'am.
Kuma sai Allah ya ce ruhin shi ne Allah ya sa musu. Wannan daga cikin wannan matsayi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ma Maryam Alaiha salam, magana da mala'iku waɗanda suke tana jin magana su, tana tattauna da su kamar yadda nike magana da kai ni.
alaihi salam. Na'am, har ya kai mala'ika ya hito mata.
Har ya kai mala'ika.
Da suran ɗan adam, kuma ta shaide shi, kuma suka yi hira da shi.
Kila wani ya ce ai wannan abu ne wanda yake nuna cewa, yake alama ce ta cewa Maryam annabiya ce.
Na'am, tunda an turo mata mala'ika.
Tunda an turo mata mala'ika. Kila kamar yadda mun karanta baya cewa mi Ƙurtubi ko Allama Ƙurtubi ko Malam Ƙurtubi ya yi nuni da cewa mi wannan aya ɗin tana nuna annabtaka ta mi ta Maryam salamullahi alaiha. A wani dalili ya da shi Malam Ƙurtubi ya ɗauki dalilin kan wannan tattaunawa da mala'ika?
Shi a tashi mahanga.
A mahangashi cewa wannan
Maryam ita ma ba annabiya ce.
Wato ta hadisi alama ce a wurin Allama Qurtubi ta cewa ni annabtaka. Sai mu ce mu Allama Qurtubi, ya Qurtubi, ya Malam Qurtubi, ya Allama Qurtubi, cewa ta hadisi da mala'ika baya da wata mulazama da annabtaka. Mai yiwuwa ya kasance wannan hadisi din da annabi ne. Mai yiwuwa kuma ba da annabi ba ne. Ko kamar yadda zai iya yiwuwa wanda ba annabi ba ya magana da mala'ika. Za mu tabbatar da wannan. Sannan wanda yake annabi kuma zai magana. Wato babu wata mulazama, kamar yadda malaman mantiki suke cewa tana qad yajtami'ani ko wa kuma wa qad Yaftariqani.
Qad yaftariqan.
Wani lokaci kila zai idan sun haɗu mi kaga zai zama mi alaƙa su wannan ko dangantaka su min umuman wa khususan Min waje.
min waje.
In ji malaman mantiki. Wato zai kasance zai iya yiwuwa wannan wanda mala'ika ke magana da shi ya kasance annabi ne.
Na'am, kuma zai iya ɗaukan Na'am.
Zai iya yiwuwa ba annabi ba ne. Muna da
Wal'alla ya yi ishtibahi da Allah ta'ala ya yi isharar cewa ba a turo wani annabi ba face namiji ne.
Daga cikin abin da za mu gaya mu Alama Qurtubi ko kuma masu wannan tunanin, banda dalili na hankali ko wani abu, amma daga ciki bari mu karanta Alƙur'ani da ya zo mana da cewa ba lalle ba ne cewa duk Kan mutumin da ya magana, yake magana da mala'ika ko ya magana da mala'ika ya kasance annabi ne.
Da mala'iku ya kasance annabi ne, na'am.
A cikin Suratul Hud aya ta 69, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke magana,
Mhm. Mhm. Mhm.
wannan magana ta farko dangane da Annabi Ibrahim: Walaƙad ja'at rusuluna ila Ibrahim bil bushra.
Na'am. Na'am.
Qalu salama.
Mhm.
Qala salamun.
Na'am.
Fama labisa an ja'a bi'ijlin hanid.
Na'am, haniz. Mhm.
Wannan yana dangantaka da Annabi Ibrahim lokacin da mala'iku suka zo wurin shi, suka yi mai sallama, ya amsa.
Na'am. Mhm. Na'am.
Ba tare da ɓata lokaci ba ya tafi ya kawo musu abin nan, ya sunan shi,
Na'am. Wani gasasshiyan abin nan,
wato
ɗan maraƙi hakan ga
wato maraƙi ne an riga an tanada shi, wato gasasshe.
aka gashe. Na'am.
Sai ya ga, sai mi, sai yake cewa falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khifa.
Mhm. Na'am. Khifa. Na'am.
Qalu la takhaf inna ursilna ila qaumi Lut.
Mhm. Lot. Mhm.
Da ya kalli ba su cin naman nan ko wani abu makamanta haka, sai ya nisance su, sai kuma ya dan tsorata.
Na'am. Na'am. Na'am, yana mamaki waɗannan wani irin baƙi ne, ga an musu liyafa haka.
Yana mamaki wani irin mutane, gasasshen abu malam, maraƙi an gasa shi ma, ga liyafa irin wannan malam, mutane kun yi tafiya abin nan.
Na'am. Na'am.
Sai suka ce mai kada ka tsorata, mu ma'aika ne, manzanni ne zuwa ga mutanen Annabi Lut.
Mhm. Na'am.
Ba daga cikin maganar mu mahallin shahid, wa mura'atuhu qa'imatun, tana da alaka da Annabi Ibrahim kuma wannan.
Na'am, mahallin shahidin. Na'am.
Wa mura'atuhu qa'imatun fadhahikat fabasharnaha bi Ishaqa wa min wara'i Ishaqa Yaqub.
Haka Yaquba, na'am.
Mata Annabi Ibrahim tana tsaye sai ta yi dariya.
Na'am. Mhm. Na'am.
Dariyar da ta yi, sai suka yi mata bushara da Annabi Ishaq da kuma wa Annabi
Mhm. Yaquba.
Ishaq, sai kuma Annabi Yaqub.
Na'am. Mhm.
Ka riƙe wannan.
Na'am. Ita ga ta sun mata magana.
Sun mata magana.
Na'am.
Ka gane, bancin ta masu ta yi dariya, sai suka yi mata bushara.
Mhm. Mhm. Na'am.
Me yake tabbatar maka tana jin su, tana ganin su?
Mhm.
Qalat ya wailata a'lidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha.
Wa haza ba'ali shay. Mhm.
Kaga tana jin su, tana ganin su.
Kenan ita ma ta mayar da magana gare su.
Mata Annabi Ibrahim take cewa kai cona, ta ya zan haihu alhali ni ina tsohuwa, mijina tsoho?
Mhm. Mhm.
Inna hadha la shay'un ajib.
Mhm.
Wannan abu da tsananin ban mamaki yake. Sai mala'iku suke cewa mi? Kaga tattauna ta ci gaba.
Mhm. Mhm.
Suke cewa qalu ata'jabina min amrillah,
Mhm.
rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait innahu hamidun majid.
Ahlal bayt. Mhm. Majid. Na'am.
Wato kina mamaki da al'amuran Allah, kina mamaki da al'amuran Allah.
Mhm.
Shine suka ce mata rahama Allah ta tabbata ko kuma gare ku ya ku mutanen wannan gida.
Na'am.
A wannan mata Annabi Ibrahim ta yi magana da mala'iku, ta ga mala'iku,
Mhm. Na'am, kamar yanda na'am, kamar yanda Maryamul Azra ta ga mala'iku kuma ta yi magana da su.
ta gani. Daga ciki abin da yake da alaƙa da mahaifiyar Annabi Musa a cikin Suratul Qasas.
Mhm. Mhm.
Suratul Qasas, na'am, na jin afuwa, na ɗan
Na'am.
shafin ne ba riƙe ba, afuwan. Suratul Qasas.
Da yake malam lokaci yana hararen mu.
Na'am. Dole mu ɗan yi da wannan afuwan da wannan lokacin, su ɗan masu kallo su ɗan mana haƙuri kan mu zo kan wannan Suratul Qasas ɗin, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake magana kan mahaifiya Annabi Musa salamullahi alaihi, wanda ita mahaifiya Annabi Musa kowa ya san cewa ita ba annabiya ba ce.
Mhm. Mhm. Na'am. Mhm.
Amma Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna cewa mi
Na'am. Mhm.
a cikin aya ta 7 a cikin Suratul Qasas, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa mi, yake cewa fal
Mhm.
Aya ta 7 ko? Inda Allah subhanahu yake cewa wa auhayna ila ummi Musa an ardihi.
Ila ummi.
Wannan yana nuna ni daga cikin abubuwa baki ɗaya. Asali na farko a cikin Alkur'ani yana nuna mu cewa mi babu wata mulazama ko dangantaka ko alaƙa da cewa idan mutum yana magana da mala'iku
Na'am. Mala'iku. Annabi ne.
annabi ne.
Na'am.
Wannan ayoyin Alkur'ani ya tabbatar mana da shi.
Na'am.
Sannan kuma magana ta biyu shine cewa dukkan annabi to muhaddisi ne, zai magana da mala'iku, amma ba dukkan muhaddisi yake iya zama annabi ba.
Na'am. Na'am, zai magana da mala'iku. Na'am. Yake iya zama annabi ba. Na'am. Na'am.
Wannan daga ciki abinda muke magana a kan shi. Sannan tambaya a nan kan cewa Malam Mustapha, idan muka ɗauki waɗannan tafiya ɗin,
Na'am.
shin matsayi da ƙima
Na'am.
na tadisi ko magana da mala'iku matsayi ne ko ba matsayi ba?
Na'am. Na'am.
Idan ba matsayi ba ne, sai mu ce mi shikenan bai tabbata ba ga Zahra.
Na'am.
Idan ko matsayi ne, to mataki ne na kamala da cika da Allah subhanahu wa ta'ala yake ma bayan shi waliyai da waɗanda suka kai.
Na'am. Na'am.
Kenan ba lalle ba ne wanda ya magana da mala'ika ko ƙila a samu wani waliyi ya samu wannan faraga ɗin ta magana da mala'ika ko wani abu ya kasance shi ma annabi.
Na'am. Na'am.
Ba lalle ba ne wannan.
Na'am.
To idan saboda akwai mutanen da sun yi ta ƙoƙari cewa wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suna magana da mala'iku.
Alaihi wa sallam. Na'am.
Kaga kenan idan wannan ba matsayi ba ne, me yasa na kawo wannan magana? Akwai inda dalilin wanda za mu yi maraddi nan gaba kan cewa tadifi magana da mala'ika ba wani ba matsayi ba ne.
Na'am. Na'am. Ka wani matsayi ne.
Idan ko ba matsayi ba ne, to ba zai taɓa yiwuwa ba cewa wasu mutane sun yi ƙoƙarin tabbatar da cewa daga cikin sahabbai, misali khalifa na biyu, sun taccijewa cewa dole khalifa na biyu yana magana da mala'ika.
Ya yi magana da mala'iku. Na'am.
Saboda ni ba fa gaskiya ba ne,
Na'am.
ba ta gaskiya ba ne, ka gane?
Na'am. Kawai dai an dai shirya dai magana ne.
Yauwa, ba ruwaya ba ce, ba gaskiya ba ce, ƙirƙirarren hadisi ne, amma mu ɗauka. To idan har ba matsayi ba ne, to me ya kai a cize na cewa khalifa na biyu
Shi wannan khalifa na biyu ya taka wannan matsayin.
ya taka wannan matsayi?
Na'am.
Wannan daga ciki. Sannan mala'ikun nan ma dai da ake magana, duk da ke lokaci ba zai ba mu shiga lokacin masu kallo, mala'ikun nan da ake magana kala-kala ne, hawa-hawa ne.
Na'am. Wanda a zama na gaba insha Allah
A zama na gaba insha Allah al'azim za mu magana kan waɗannan mala'iku ɗin da kuma ita kanta Sayyida Zahra magana ta da mala'iku, kuma wanne mala'ika za mu kawo in Allah ya sa mun kai cikin ƙoshin lafiya.
na'am. Salamullahi da mala'iku. Na'am. To masha Allahu, masu kallonmu masu daraja, kun dai ji yanda malam ya ɗauko mana bayani, amma lokaci bai ba mu daman malam su isa inda suke nufi ba. Insha Allah a dakace mu, za mu je hutu takaitaccen lokaci insha Allah.
Girma sai girma, ni ban da kamar Sayyida Zahra ta annabi.
Ya ahadin samadin da kai zan buɗe ƙasidata, alfarmar ƙa'im ka yarda na cimma buƙatata.
Ta annabi. Ta annabi.
Na ɗauko waraka da alƙalami zan shelanta, in saki linzami cikin halarar Ummu Sharafa.
Ta annabi.